Bari in gaya muku, daga yau na fara faɗa kenan da jam'iyyar APC, azzaluman jam'iyya. Sai ran da muka kore ta. Ba mu taɓa yin jam'iyya wanda ta cuci 'yan Najeriya, ta azabar da 'yan Najeriya, ta talautar da 'yan Najeriya, ta kawo rashin zaman lafiya a Najeriya kamar jam'iyyar APC ba. Watanni da suka wuce a baya, na zo Adamawa, na ce za a yi sabuwar tafiya. Ban faɗa ba, amma ban ambaci wace jam'iyya ba. To yau Allah ya kawo mu ga lokacin da zan ce sabuwar tafiyan hanyar ta kai mu da jam'iyyar ADC. Jama'a, kun yarda, kun yarda, kun amince, kun amince. To insha Allah, da yardan ku da amincewan ku da yardan Ubangiji kuma za a samu nasara. Don haka, musamman matasa da mata, wannan jam'iyyar jam'iyyar ku ce, domin mu muna kan hanyar bari. Don haka burinmu shine mu miƙa wa yayanmu da jikokinmu domin su ma su samu rayuwa mai kyau wanda kuma zai amfani duk jama'an Najeriya. Bari in gaya muku, daga yau na fara faɗa kenan da jam'iyyar APC, azzaluman jam'iyya. Sai ran da muka kore ta. Ba mu taɓa yin jam'iyya wanda ta cuci 'yan Najeriya, ta azabar da 'yan Najeriya, ta talautar da 'yan Najeriya, ta kawo rashin zaman lafiya a Najeriya kamar jam'iyyar APC ba. Don haka, da goyon bayan ku za mu ba ku cikakken shugabanci wanda zai kawo canji a wannan ƙasar. Don haka muna roƙon bayan, muna roƙon taimakon ku, muna roƙon ku tashi, musamman matasa da mata, ku faɗakar da jama'a su fita su yi zaɓe. Bayan an yi zaɓe kuma a kare, a tsare, a.